A cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai 'yan gatan da idan aka je ranar kiyama ana hisabi, ana lissafi, ana auna kaya kafin a wuce, shi ba za a auna kayansa ba, kuma shi ba za a tsaya ana masa hisabi ba, kuma ba za a tsaya ana kirge ana ce shi kaza shi kaza. A'a, ana zuwa tashin kiyama za a sa su a cikin inuwar Allah. Sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. A wata riwaya fi dhillil arsh, a ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah, Allah zai ajiye su. Ana ta faman hisabi, waɗansu su kuma suna zaune suna hutawa. Sai an gama hisabi ma sauran mutane, sai a kira su, su kuma ana kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ma'an nabiyina wasiddiqina wa shuhada, sai a ce ku taso, su ne wa salihin, sai a ce ku yi rakiya wa annabawa. Sai su yi rakiya wa annabawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaba, sahabbansa suna baya, siddiƙai kenan, shahidai wanda suka yi mutuwar shahada suna baya, sai kuma as-salihin, dukkan mutanen kirki irin waɗannan sabiqun bil khairat suna hanya suna bin su, ana hango su daga can. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana jagorantar su, sai a zo ƙofar aljanna, sai a yi wani ɗan takaitaccen, wato ƙasaitaccen karɓar baƙi da za a yi na hutun bayan gama hidimomin tashin kiyama. An wuni a filin tashin kiyama, an daɗe, an sha kallo, an sha wahalhalu, waɗanda suka wahala sun sha, waɗanda suka samu sauƙi sun sha, amma kowa dai yana tunanin yaushe za a isa asalin inda ake so a je ɗin. To yanzu an zo ƙofar wurin, an zo wurin.